So in yi wuf da ke, to ina tsoron 'ya'yanki ne, 'yar uwa.
In ko kai wuf da ni, zan saya maka mota har da babban gida.
Na so in yi wuf da ke, to ina tsoron 'ya'yanki ne, 'yar uwa.
In ko kai wuf da ni, zan saya maka mota har da babban gida.
To ga sha rayuwa ta, ina so in ga na tuka mota kuma. Sai dai tsoro nake kar a sami ni allura a kokon zama. Domin 'ya'yanki sun ce fa auren mun nan, to idan mun yi ma ni kam duka kawai za su min, ba za su kira ni babansu ba.
Kai kam ka shigo mana, tun da ni ke maka ƙauna da kalbi ɗaya. In ƴaƴana kake ji akan auren nan, sai in musu kurciya. Kai ni fa akan ka zan iya yi wa duk wanda na fi shi mamurdiya. Domin kuwa ni in aure ka shine burina kawai gaskiya.
Na yarda da zana aure ki, to amma fa ina da sharaɗi ɗaya. Sai in kin so ma'aurar da wannan yarinyar masifaffiya. Sannan yaron ki dogo bakin nan shi ɗin sai ki mai kurciya. In har kika min hakan, ko a yanzu a ɗaura bani yin tirjiya. Ah, to, da dai ya fi kam, in ba haka ba kuma to, kin ga hanya ta kenan.
In ko kai wuf da ni, zan saya maka mota har da babban gida.
Na so in yi wuf da ke, to ina tsoron 'ya'yanki ne, 'yar uwa.
In ko kai wuf da ni, zan saya maka mota har da babban gida. To ga wani shawari, dan ina da bakansin soja ƙwaya ɗaya. To kai ne za ka je in ka dawo ka fi zaton su baki ɗaya.
Ni kan ba za ni ba dan kafata ta goce ga baki ɗaya. Sai dai ki bi malamai tun da kin shaida dai za su yi kurciya.
To tashi mu je gurin malamai bayan Allah siyo dubiya. Dan karkar sani kai yo rashin mota da gida ga baki ɗaya.
To sai dai ki gaba, zan biyo bayan ki na ta shan tsamiya. Dan yarki tana fushi kar ta je ta ritsa ni na kasa yin zilliya. A gaskiya ne ai. Yi gaba kawai.